Akwai kakan kakana, Isa Ali Ibrahim Ishaka Ibrahim. Wannan shine kaka na huɗu ko? Shi Ibrahim ɗin ya rasu ne a wani ƙauye a jihar Gombe, sunansa Bormi. Amma ya ɗaura niyyar zai tafi aikin hajji ne. Wannan sama da shekara 120 da 'yan kai, misali wajen shekara 130 ko da 40. Amma sai bar 'ya'ya huɗu, mahaddacin ƙur'ani ne, yana rubuta ƙur'ani, ya rasu. Da ya rasu, 'ya'ya guda huɗu da ya bari sun san ya rasu da niyyar aikin alheri, amma dukkaninsu huɗu tarihi ya tabbatar mana sanda suka je suka yi aikin hajji, kuma da kafafa, ba da mota ba. Wanda ya haifa akwai Ishaq. Ishaq shi ya haifi kakana Ibrahim, yau babansa mai suna Ibrahim. Sannan akwai mata biyu, akwai Gwaggwa Jebu, akwai Gwaggwa Ma'u. So in ka ji an ce Jebu, to ana nufin me? Zainab. In ka ji an ce Ma'u, akwai me? Asma. To Gwaggwa Jebu da Gwaggwa Ma'u dukkaninsu biyu a Saudiya suka rasu. Saboda me? Saboda babansu ya rasu da wannan niyyar. Daga nan Burmi kai tsaye suka wuce. Shi Ishaq ɗin ɗansa sanda ya zo nan ne ya bar Burmi ya dawo da mu Fantami. Dalilin zaman mu a Fantami kenan. Daga nan ya fara noma. Da ya haifi ɗa Ibrahim, shine wanda ya haifi mahaifina, sai ya ce, "To kula da iyayenka mata, ni zan wuce Saudiya." Sai ya ɗauki mace ɗaya da yara uku. Yara ukun nan akwai Shehu, sunansa Usman, shi kuma a Sudan ya rasu, yana ƙoƙarin dawowa Najeriya, da Tukur da kuma Hafsa. 'Ya'ya uku sai ya wuce da su. Sai ya tafi da yara uku, da Shehu da Tukur da Hafsa, sai ya bar Ibrahim da sauran matan. Ina fata muna fahimta. So dukkaninsu abin da suka kiyaye shine mahaifinsu ya rasu da niyyar zai je aikin hajji, kuma sanda suka wuce suka je suka yi aikin hajji. Wannan misali ne kaɗai da ke bayyana mana dukkan aikin alkhairi da iyaye suke yi, in sun rasu, to kada mu mu daina shi. Shine wa ma taf'alu min khairin falan yukfaru. Kalmar ma ɗin nan shartiyya ne, sharaɗi ne, wato condition ne. Duk abin da kuke yi na alheri, falan yukfaru kuma jawabu sharti ne. Alkawarin Allah ne, har abada ba za a haramta muku ladan ba. Shi yasa duk abin da muka san iyaye suke na alheri, ko suka yi niyyan za su yi ba su yi ba, to mu tabbatar mun yi mai mun aikata shi. Mafhum?